Barkamu da sake saduwa da ku a sabon darasin mu na mini importation, ma'ana darasin samun kuɗi kana zaune a gidanka. Don haka, kamar yadda muka saba faɗa muku, wayannan bidiyoyin suna da matukar amfani. Idan ka fara kallo, kai haƙuri ka kalle su har ƙarshe, domin hakan ne zai fa'idantar da kai, ba sai ka tsaya kana tambaya ba. Saboda yanzu a wayannan bidiyoyin muna ƙoƙarin faɗa muku duk abin da ya kamata ku sani kafin mu fara asalin darasin. Da haka, ba ta da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyo.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo a darasin mu kamar yadda muka saba. Alhamdulillah, darasin da ya wuce mun ga mutane sun yi godiya, suna ta addu'a. To don haka muna roƙon ku kada a manta da subscribe sannan da like, saboda mu shine babban ƙarfin gwiwar da za ku ba mu. Irin wayannan darasussukan da kuɗi ya kamata a ce mun yi su, amma muka ce bari mu yi su kyauta albarkacin wannan watan da kuma matsalar da mutanen mu suke fama da shi na rashin kuɗi da kuma kullun da aka yi musu a cikin gida. Ba dan komai ba, saboda mu ƙara musu ƙarfin gwiwa. Don haka mu ma muna roƙon ku ku ƙara mana ƙarfin gwiwa, saboda rashin ƙara mana ƙarfin gwiwa watakila hakan ya sa mu gajiya. Ba ma fatan a ce mun gajiya. Don haka a yau insha Allahu darasin mu za mu yi ƙoƙari mu tattauna akan wasu nukudodi guda huɗu kamar yadda muka yi a darasin baya. So muke a ce komai ya zama wa mutum a fili kafin a ce mun fara darasin bidiyo. Don haka ku dan mana haƙuri, za mu yi cikakken bayani ba kamar sauran darasussukan da muka saba ba. Darasin mu na yau insha Allahu za mu tattauna akan ta yaya mutum zai biya kuɗi, sannan shin a hanyoyin biyan kuɗi mutum zai iya samun matsala, sannan ta yaya kayan za su zo ma, sannan kuma ta yaya za ka sai da kayan. Don haka yau wayannan su ne abubuwan da za mu yi bayani a kansu. Sannan wannan da kuke gani ya sauko ƙasa shine Instagram ɗina. Za ku iya ƙoƙari ku tuntuɓe ni ko kuma ku yi following ɗina a cikinsa, saboda idan darasin mai dan fara nisa zan yi ƙoƙari ina kasancewa live a can saboda muna tattaunawa. Kun san yanzu amsa comment, editing bidiyo, yin bidiyo, ga azumi, ga waye, zai kasance akwai gajiya. Amma a can zan na samun lokaci bayan lokaci kawai ina hawa live saboda muna tattaunawa. Don haka kowa ya following ɗina, insha Allah zan na samun lokaci muna tattaunawa. Don haka ba ta da ɓata lokaci ba, mu je mu fara darasin mu. Da farko dai, kamar yadda kowa ya sani a cikinmu ko kuma muka yi bayani tun farko, kasuwannin da ake amfani da su online mun sanar da ku cewa suna da yawa. A cikinsu akwai irin su Alibaba, AliExpress, Amazon da irin su 1688, ya danganta. Amma za mu ɗauki wa'anda muka fi sauki kamar yadda muka yi bayani a bidiyon baya, za mu yi amfani da su. To don haka yanzu bari mu je mu fara bayani akan nukudar mu ta farko. Nukudar mu ta farko shine ta yaya za ka biya kuɗi kamar yadda muka yi bayani. Ok, kamar yadda kuka sani, kun san cewa hanyoyin biyan kuɗi a intanet sun ma fi hanyoyin gaske sauki, saboda hanyoyin gaske watakila sai ka je ka bawa mai shagon kuɗin, bayan ka bashi ya nemo ma canji, aka dai ɓata lokaci da ɗan shan wahala. Amma shi na intanet kawai za ka sa lambobin akawun ɗinka, za a ciri kuɗin daidai da daidai, ba buƙatar jiran canji, ba buƙatar bin layi, ba buƙatar wani abu. Kana gamawa za ka biya kuɗinka. Don haka hanyoyin biyan kuɗi a intanet kamar yadda muka sani suna da yawa. Hanyoyi ne kawai da misali ya danganta wanne kala za ka biya. Za ka iya biya ta ɓangaren ATM, sannan za ka iya biya ta ɓangaren irin transfer. Idan ɓangaren transfer ne, akwai bankuna da yawa da suke irin wannan a Najeriya, sun hada da irin Diamond Bank, GT Bank, Zenith Bank da kuma ire-iren su. Idan kuma ka dawo ɓangaren abin da ya shafi ATM card, suna nan da yawa. Misali, zaka iya amfani da Mastercard ko kuma zaka iya amfani da Visa card, duk wanda kake so, ya danganta. Sannan kuma abu mai sauƙi, ba buƙatar wai sai ka biya da kuɗin ƙasar. Misali, yanzu a America ne ka ce sai ka biya da dala, ko in a Ingila ne dala, ko ka biya da euro, ko in a China ne ka biya da yuan. No, naira ka ta gida dai da take account ɗinka, da ita zaka biya. Don haka wannan hanya ce mai matuƙar sauƙi ta ɓangaren biya. Wannan ita ce hanyar biya a intanet. Abu na gaba da za mu yi bayani shine misali, shin akan iya samun matsala wajen tura kuɗi? Eh, kamar yadda muka sani, komai a rayuwa ba za yi a ce kawai mutum yana yin sa ba matsala ba. Abu ko da ba matsala, wata ran za a iya samun matsala, tunda haƙori da harshe ma wani sa'in sukan ɗan saba. To kamar haka ne, ba wai matsalar ce a wajen ba, amma kuma babu abin da ɗan adam zai dole sai kaga wata ran an samu matsala. Amma kaɗan daga cikin irin matsalolin da mutum zai iya ba wa kansa game da intanet, matsaloli guda biyu ne. Da fari, misali, ya danganta, akwai kayayyakin da zaka gani a intanet an rubuta 999. To irin wannan zaka ga wani ya ce, "Ta ya 999? In biya 1000 ma mana kawai, tunda kwandalan me za ta yi?" A'a, idan ka biya wannan kuɗin, kayanka ba za su zo ba, saboda kuɗin bai zama na kayanka ba. Don haka a intanet duk kuɗin da aka sa shi ɗin shi za ka biya. Don haka waɗanda suke yi wa transfer, a nan aka fi samun matsala. Idan aka ce ka yi transfer, to ka musu transfer ɗin kuɗin daidai. Amma idan ATM card ne, kawai kana sa nambar ka daidai kuɗin za su cira, don haka baka da matsala. To don haka ko da ka tura wannan irin kuɗin, abin da ya kamata ka Ka yi masa cancel. To don haka wannan ita ce matsalar da mutane suka fi faruwa da ita a ɓangaren biyan kuɗi. Don haka abin da ya kamata mutum ya kula, ya kula wajen sa lambobin da aka buƙata. Sannan idan an buƙaci lamba, ya kula wace kalar lamba zai sa. Don haka idan aka buƙaci abu, idan baka sani ba, ka yi tambaya. Abu na gaba da za mu yi bayani shine ta yaya kayan za su zo wajenka. To a bidiyon mu na baya, idan ba ku manta ba, mun yi muku bayani, mun ce akwai kasuwannin da aikin su shine sai da kaya, sannan kuma akwai kamfanonuwan da aikin su shine kawo kaya. To amma kamar yadda muka yi bayani, za mu zaɓi wa'anda muka ce muku suna kawo kaya. Don haka yanda kaya za su zo akwai hanyoyi da yawa. Kamar yadda muka yi bayani da farko, kasuwannin sun kasu kaso kaso. Kasuwa ta farko, akwai irin misali kasuwar da idan ka sai kaya, su za su kawo ma kayan kyauta, wanda muka ce ita za mu ɗau. Ma'ana kamar shago ne, idan ka sai kaya yana da ɗan dakonsa da zai ɗauko ma kayan tun daga inda ka sai kayan ya kawo ma har gidanka. Wayannan irin kasuwannin muka ce da su za mu yi amfani. Kasuwa ta biyu ita ce kasuwar da idan ka sai kaya suna da ɗan dakonsu wanda suka su ne kasuwar ne, amma za ka biya su su kawo ma. Misali yanzu kamar shago ne, idan ka sai kaya a wajensa akwai motar shagon, za ka biya kuɗin mota su kawo ma, ba wai sai ka je tasha kana nemo mai mota ba. Akwai kuma kasuwar da idan ka je kaya za ka siya a wajensu kawai, sannan sai ka je ka nemo mai motar da zai kawo ma. To don haka idan ya danganta da kasuwar da ka je ka siya. Don haka mutum shi zai zaɓa. To mu ɗauka yanzu mutum ya zaɓi kasuwar da yake neman ɗan dako. Akwai kamfanonuwa da yawa da aikin su shine dako. Akwai abubuwan da suka hada da irin DHL, akwai irin su China Mall da irin abubuwa makamantan haka, waɗanda duka a gaba watakila mu tattauna a kansu. To don haka irin wayannan su ne kasuwannin da irin suke kawo wa mutum kaya. Misali ka sai kaya a Amazon, za ka kai musu link ɗin kayan naka, su kuma za su je su karɓo shi daga Amazon, za su kawo ma har gida Najeriya. Don haka adireshi yana da matukar muhimmanci. A nan ya kamata mu yi bayanin adres. Dole idan kana bukata kayan ka su zo lafiya, ka samu cikakken adres. Ma'ana abin da muke nufi, ka samu gari da yake da airport. Misali yanzu idan ina Kano, watakila ina local government din wajen gari sosai haka, to abin da ya kamata in samu adres din wani dan uwana ko abokina da yake cikin gari Kano, saboda kayan ya fi saukan kawo musu. Idan ya so shi kuma daga baya, tun da ya san ni, zai iya zuwa tasha ya bawa masu mota haka su kawo min. Wannan adres zai taimaka wa kayan ka su zo cikin sauki, kuma ba tare da ka sha wahala ko sun bata ko kuma sun yi jinkiri ba. Saboda zaka ga ko a wajen rubutun suna cewa garin da yake da airport, misali, kayansa zai zo a kwana 2, garin da baya da airport kwana 16 ko kwana 20. To kaga irin wayannan abubuwa makamantan haka. Ok, tambaya ta gaba shine ta yaya za ka sai da kaya? To mu anan gaskiya ba mu isa mun ce ma ga wata hanya da ita ce kawai dole da ita ake sai da kaya ba. A da fari kai ne za ka duba hanyar da tafi dacewa ka sai da kayan, sannan kuma ka sa farashin da kake ga ka ci riba amma kuma baka tsawwala ba. Saboda a komai ana so idan ka zama sabo ya kasance ka ci riba. Wannan muna magana akan wayanda za su sai kaya don kasuwanci, amma an kawai za ka sai kaya ne don kanka, wannan baka da matsala. To don haka hanyar da ya kamata a ce mutum ya sai da kaya shi ya kamata ya bincike ta. To amma idan kana harkar intanet, shawarar da na fi bayarwa, na ɗaya mutum ya zaɓi me ya fi sha'awa. Misali yanzu ni na fi sha'awa ko kuma na fi ƙarfi a ɓangaren technology. Abin da ya kamata a ce na mallaki shafin Facebook da yake bayani akan technology, ko kuma channel a YouTube misali kamar wannan da take bayani akan technology, ko kuma page a Instagram da yake bayani akan technology. Sannan daga ƙarshe sai in yi me? Daga ƙarshe sai ina siyo kaya da suka shafi technology, sai ina tallata wa mutane na, saboda duk mutanen da suke bibiya ta suna da sha'awar abubuwan da ya shafi technology. Don haka idan na saro kaya, misali irin wayoyi, irin accessoire na waya da sauran abubuwa makamantan haka, za ga idan na tallata za a samu sauki. Shi yasa kamar yadda kuke gani, idan muka yi bidiyoyi akan wasu abubuwan technology na zamani, za ga wasu suna tambayar mu nawa ne farashin, nawa ne. To kaga yanzu ko da muna siyo su don mu siyar, zaka ga idan muka tallata za a siya, saboda duk waɗanda suke sha'awar abin ne suke biyo mu. To don haka misali idan kai dan kwallo ne ma, zaka iya buɗe feji na labarin kwallo da waye da waye. Daga nan sai ka fara siyo manyan kayan yan kwallo, misali manyan takalma, manyan riguna na yan kwallo, jersey original da sauran suwaye. In kuma mace ce, irin bangaren mata, irin bangaren beauty, zaki iya buɗe abin da ya shafi tutorial na mata da waye. Bayan pejin ya cika, misali irin product, turare, abubuwa dai na mata na ado da waye. To a bidiyon gaba insha Allah za mu yi cikakken bayani na hanyar da ya kamata a sayar, amma wannan mun yi bayani ne akan taya mutum zai sayar. Don haka hanyar da mutum ya kamata ya sayar shi ya kamata ya zaɓe ta. Idan online zaka sayar ta, idan ma a gari zaka na kasawa, idan ma shago zaka buɗe, wannan dai kawai hanyar da tafi ma sauke shi ya kamata mu sayar.
Ba ma so mu tsawaita abin da haka za mu tsaya a nan. Anan nake ce muku assalamu alaikum. Kada ku manta da danna mana like da subscribe saboda yana matuƙar ƙara mana ƙarfin gwiwa. Nagode.